To a ƙarshe dai, Kiristocin arewacin Najeriya, kuna kallo yanzu an ba su dama kowa ya mallaki bindiga, ko kuma in ce an ba su bindiga domin kare kansu, domin kuma tafiya cocinsu. Yanzu dai kuna kallon wa'annan duk a coci suke, kuma kowa da AK-47 a ciki ma har da mata, a matan ma har da tsofaffi. To wallahi an ɗauko hanyar ruguza arewa, an ɗauko hanyar wargaza arewa a cikin sauƙi idan manyanmu da kuma mu ba mu haɗa kanmu mun tashi tsaye mun kare kanmu ba. Musamman dalilin da yasa aka ba su wannan damar, babban dalili shine maganar da Trump ya yi. Na biyu kuma harin da aka yi Kogi ne ko Kwara ne cocin nan. Na uku kuma matan da aka ebe, duk da setup ne, kuma mun san da za a kai ga wannan target ɗin, za a kai shi, za a yi shi, za a ba su bindigu, su aka fara ba. To kar ku manta fa, mu ma za a ba mu, mu kanmu yan arewa za a ba mu dama kowa ya riƙe bindiga, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi za a baka bindiga. Yanda kaga an ba su ɗin nan, kuma za a ba ku. Za a ba ku ta hanyar shugabanninku, ta hanyar malamanku, ta hanyar sarakunanku, ta hanyar masu anguwarku, ta hanyar gwamnatinku, kowa ta hanyar ciyamominku da 'yan siyasanku, kowa za a raba mai AK-47 a arewacin Najeriya ya kare kansa. Za mu yi murna, mu riƙe, kowa zai yi murna ya riƙe bindiga, amma kuma daga wannan lokacin suna fasa kwan, to kuma arewa za ta tarwatse ne. Nafsin abin da ya faru a yammacin Sudan, yankin Darfur, shi suke so su yi, mu da kanmu suke so mu kai ga wannan abin. Amma kar ku mance fa, Kiristoci ba za su taɓa yin kashe junansu ba. Ba za su taɓa yi ba, su suna da haɗin kai, za su riƙe, sai dai idan muka yi yunƙurin shigowa gunsu, ko kuma aka haɗa wani setup ɗin muka kai musu hari, aka haɗa wasu domin a haɗa mu, saboda haɗa mu za a yi, aka kai musu hari, to su ma fa za su juyo arewa. Idan suka juyo arewan kuma, mu an riga an raba mana bindiga, mu kuma kar ma a sa Kiristoci su yaƙe mu ɗin, mu da kanmu za mu yaƙi kanmu. Wallahi ba don komai ba, saboda wannan radde-radden da wannan kafirce-kafircen. Mu da kanmu, yadda kuka ga abin da ya faru a Darfur, yadda kuka ga abin da ya faru a Darfur, wallahi in dai ba addu'a muka yi ba, idan ba manyanmu ne suka tsaya suka nutsu ba, idan ba sarakunanmu ne suka tsaya suka nutsu ba, idan ba manyanmu na arewacin Najeriya da duniya suka tsaya suka yi ca akan abin nan da ya faru ba, wallahi abin da yake faruwa a Sudan har yanzu, kashe mutane ake a kudancin Sudan, a yankin Darfur, wallahi har yanzu ba abin da ya sauƙi sai abin da ya gaba, haka zai faru. Ai tun da wannan arnan Trump ya yi magana akan Sudan, ya zo yi magana akan Najeriya, to wallahi sai abin da Allah ya yi. To yanzu dai gashi an ba Kiristoci, mu ma za a zo a bamu, kai ma za a baka, amma kun san kuma meye target din? Target din mu da kanmu za a fasa kwan, mu da kanmu za mu kashe junanmu. Musamman lokacin da wannan malaman suka zo suka farraka tsakaninmu, ba a maganar haɗin kai, ba a maganar tsayawa anguwa, ba a maganar komai, mu da kanmu ne za mu yaƙi kanmu. Kuma ko da ma mu ɗin ba mu tsokana ba, su ɗin za su ƙulla wanda za su tsokanan yadda kowa zai kare kansa. Ɗan kaza ma an yi kaza, ya harba ɗan kaza, mu me ya dame mu? Mu ma mu ɗauko bindigar mu mana. Shikenan kawai sai a yi ta kashe kashe, shikenan sai su zo su biya bukatun su, irin buƙatar dai da suka samu yanzu a yankin Darfur, duk da dai ba su samu 100% ba, amma a arewacin Najeriya fa za su samu duka, kuma muna zaune muna kallo. Kuma ga 'yan bindiga an ba su, su ma su shigo, mu ma mu shigo nan a kasa, sai ka rasa wa za ka yaƙa, wa za ka kashe, sai an kai fagen ma da wanda ka kashe ma baka san me ma ka kashe shi ba, kamar yanzu abin da yake faruwa a yankin Darfur. Wallahi in dai ba mu karatun ta nutsu ba, in dai shugabanninmu ba su zauna sun tsaya ba, in dai malamanmu ba su tsaya sun nutsu sun bar wannan aƙidun da wannan zage-zagen da wannan radde-radden ba, wallahi sai an wargaza mana arewa a ɗan ƙanƙanin lokaci. A ɗan ƙanƙanin lokaci, lokacin da bai wuce sati ɗaya ba ko kuma kwana ɗaya ba, wallahi sai a yi shekara 10, 20 ana abu ɗaya. Ubangiji Allah ka ceto arewa. Ubangiji Allah ka ceto arewa daga hannun wa'annan masharantan, wa'annan masu haɗa kai da kai, masu haɗa baba da ɗa, masu haɗa yaya da ƙani, masu haɗa uwa da ‘ya faɗa, kuma ana kashe juna gashi nan. Ba ‘yan bindiga ne za su shigo gari su kashe mu ba. Ba ‘yan Boko Haram ne za su shigo gari su kashe mu ba. A'a, mu ɗin mu za mu fara, kuma mu za a ba, kuma mu za mu fara, sannan kuma su ma su zo, kuma a lokacin da kowa sai a rasa wa za a kama. Jama'a, wannan abu fa ba fa wai ina yi ne fa saboda ku ce wai ina fata ba ne. Wallahi wannan daga cikin hasashen da muka yi ne, kuma daga cikin abin da in har ba a tsaya an nutsu daga cikin manyan mu ba, wallahi sai ya faru. Wallahi ba dai an ba Kiristoci ba, mu ma za a ba mu. Idan aka ba mu kuma za a haɗa, ko a haɗa mu da su ɗin, ko kuma wannan rikicin ƙabilancin da wannan rikicin addinin da wannan rikicin aƙidancin, wallahi shi zai tarwatsa tsakaninmu, mu ta kashe junanmu.
A lokacin da su kuma a lokacin za a je a taɓo su, ana taɓo su, su ma kuma shigowa za su yi, shikenan ba magana arewa. Jama'a, kudu fa lafiyan su ƙalau, komai muna gani a kudu. Mu kuma ga abin da aka lissafa mana, kuma duk wannan abin sun riga sun tsara shi, kawai lokaci ne. To Ubangiji Allah ya ruguza mu.